Salamu alaikum. A'a, yana ciki ma kuwa? A'a, a'a, a'a. Na gida na lafiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Sai tunani kake me ba haka ne? Bindimi. Lafiya lau. Ya gida? Ya aiki? Ya gari kuma? Haba. Wai na gida na?
Na?
Na shigo sai sallama nake na kayi ko wai lafiya kuwa?
Kai ne bari kawai. Ina cikin gagarumin shahararriyar matsala ne. Ka san tun lokacin da na rabu da iyalina na shiga cikin masifa.
Kai?
Na rantse da girman Allah. To ban samu abin da zan ci ba ma, ina zan samu har in bata?
Wai kai din tun da ka rabu da iyalin kai shiga cikin masifa?
Ka ga nan kunu ne na so a gidan sadaka. Shi da shi na karya. Wannan jikakken garin kwaki ne na ajiye shi. Wanda zan ci da an jima da rana saboda masifa.
To wai me yake faruwa ne?
Masifa kawai ta rayuwa.
To bari in gama wani. Na zo ma da wani abu. Kai, bari in gaya ma, ka zo mu yi wata tafiya da kai. Domin tafiya nan ita ce mafita a gurin ka, ita ce mafita a gurin kuma ita ce mafita a gurin 'yan jihar Kano ma ba mu kanmu ba.
Wani garin za mu je?
A'a, a nan jihar Kano. Ka zo mu bi Janar Ibrahim Sani Yakasai.
To ikon Allah.
Wanda ya fito gwamnan jihar Kano, idan Allah Ibrahim ka warke, 'yan Kano sun warke. Ka gani? Ka gan shi? Ka gan shi ko? Ka gan shi? Bari zan ƙara ma nuni sosai, ka gani?
Na gan shi.
Bari in nuna duniya ta gani, ka gani? Idan ka nuna wannan, duk jihar Kano babu wanda bai san wannan bawan Allah ba. Wannan bawan Allah, ka san abin da muke fama da shi a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Ya ce shi a gwamnatinsa in Allah ya bashi, ya ce zai ba da tsaro, zai ba da ruwa, kuma zai ba da lafiya, zai ba da ilimi, zai samar da wutar lantarki.
Duk shi kadai?
Shi ne kadai.
Shi kadai fa. Duk shi kadai fa.
Kwarai kuwa. To ai dama mu 'yan jihar Kano wani lokacin ai kawunan mu ne yake kullewa.
Gaskiya ne.
Ita siyasa ba sai ka taɓa yi ko kana yi ba. A ɗauko wanda ma bai taɓa yi ba, ya zama alkhairi.
Gaskiya ne wannan.
Balantana shi wannan ɗin ma zai zama alkhairi.
To in dai haka ne ya zama ɗaya da tamkar da dubu wannan bawan Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da bawan Allah nan ya aikin soja a ƙasa ya ba da tsaro ta fannin aikinsa. To ina mutumin da ya ba da tsaro a ƙasa balantana a jiharsa?
Gaskiya ne wannan.
In Allah ya yarda, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya bahi, in Allah da wannan abin da ya faɗa ya samar da shi. Gaya ma.
Gaskiya ne.
Kuma bari in baka ɗan takaitaccen labari.
To.
Ka san ita wannan tafiya akwai sa hannun DCG Ado Ahmad Datti ritaya.
Wannan bawan Allah mutumin kirkin nan.
Ƙwarai kuwa.
Ni ko dan shi ma ai dole in zo wannan tafiya. Ga inda alkhairin yake. Mun da muna shirman banza. Muna ɗaukan waɗanda ba san darajar mu ba ma.
Wallahi tallahi. To abin da nake so in gaya ma, ka tsai da hankalinka ku guda, ka zo mu yi tafiya APM mai alamar rogo a jihar Kano. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk Kano ta ɗauka kowa shi ke so. Ina gaya ma. Kuma wannan mutum ne na kirki.
Gaskiya ne, in dai haka ne ko lallai babu wanda ya kamata a ce mu zaɓa kamar wannan bawan Allah. Daga yau ni ma na shiga cikin tafiyar nan.
Ka karkaɗe ƙuri'arka. Ina gaya ma.
Shi zan dangwala insha Allah.
Yawwa. Ni zan koma.
To za ka shiga cikin To shi kenan, ba matsala.
Eh, zan koma. Na gode. Wannan abin da ya kamata in ban maita domin ka bi lungu da saƙo ka nuna ta.
Da, gaskiya ne. Shi kenan, ba matsala.
Yawwa.
Ba matsala.
Na gode.
Godiya nake.
Wayyo Allah.
Godiya nake. Ai ni kawai da abin alkai. Da iyali da kai nan ma da an dan baka abin nan. Ba komai, na gode. Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi.
Eh, a sai an jima.
Shi kenan, ya jima.
Yawwa.
Ka gaida mana mutanen gidan.
Shikenan.
Sai an jima.
Ba komai.
Sai an jima.
Eh.